Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Wannan shiri na Idon Mikiya yakan zo muku ne a rukunin tsare-tsare na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau taskar Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Ibrahim Modibo na mujallar Verbatim da ke wallafa a Abuja, da Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM a Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau har da ƙara taɓarɓarewar tsaro da ake ci gaba da samu a waɗansu sassa na Zamfara da kuma Sabon Birni a jihar Sokoto, inda ake ci gaba da kashe ɗauran mutane, ana sace dabbobi, ana ƙona garuruwa, ana yi mata fyaɗe da kuma sauran ta'annaki da ake tafkawa bayan satar mutane da ake ci gaba da yi babu ƙaƙƙaftawa. A yankin Maruma an ba da rahoton cewa an sace wasu mutane kwana 2 da suka gabata, ko da yake ba a ba da kiyasin ko adadin yawan mutanen da aka sata ba. Wasu na kiyasta cewa 10 ne, wasu ma sun kai yawan har zuwa 50. Duka dai wannan tsare-tsaren suna faruwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya da waɗansu jihohi suke ci gaba da duba hanyoyin da za a magance wannan matsalar, ko sulhu zai aiki ko kuwa amfani da ƙarfin bindiga. Ganin yadda matsalar tsaron ne ta ta'azzara, Shugaba Muhammadu Buhari aka ce ya ba da umarni nan take cewa duk wanda aka gani da bindiga ƙirar AK-47, to jami'an tsaron Najeriya su bindige shi nan take. Coronavirus ta shigo Najeriya ta kakashe mutane, kuma ana ci gaba da ɗaukar matakan kare al'umma daga bazuwa da wannan cutar. Yanzu AstraZeneca ita ce lamba, wato allurar rigakafi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu karbuwa daga ƙungiyar da ke ba da tallafi ta ƙasa da ƙasa domin a fara gwada kusan mutum miliyan 4 da aka kawo wannan allurar a masu. Kuma bisa ga tsarin gwamnati za a fara yi wa malaman asibiti ne da masu ba da tallafi a fannonin kiwon lafiya kafin a kai ga yi wa shugaban ƙasa da sauran mukarrabansa, sannan abun ya sauka zuwa ga sauran al'umma. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar. Aminu, jim kaɗan kafin mu shigo shirin nan mun samu bayanai daga waɗanda suka ɗanɗana kuɗa kai tsaye a yankin Zamfara da kuma Sabon Birni ta jihar Sokoto, inda garuruwan wato Sabon Birni da Goronyo da Isa, wannan ƙananan hukumomin dama an masu ƙawanya, inda 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka, duk da kuwa ikirarin da jami'an tsaro suke yi cewa wai sun kai dakarunsu domin su kare al'umma na wannan yankin. A shirye-shiryenmu na baya da suka gabata mun yi magana bayanan da Shu'aibu Gwanda, wani tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya kuma yanzu kwamishina a gwamnatin jihar Sokoto, yaman inda ya nuna yawan mutanensu da aka kakkashe a 'yan kwanakin nan. Ya ce a dare ɗaya akwai lokacin da aka kashe mutane 107. Bayan wannan an kai wasu hare-hare a waɗansu ƙauyuka ko na Sabon Birnin dai, inda aka kashe mutum 44, a wasu lokuta an kashe 54, daga baya bayan nan an kashe 28. Amma da shi Shu'aibu Gwanda da wani Nazifi Garba Gatawa sun ƙara yi mana ƙarin haske a yau cewa an kai hare-hare a garuruwan Tara da Idi da Rabadawa, duka dai a yankin wato Sabon Birni da Gatawa, inda suka ce a can ma an kashe kusan mutane 10, an sace dabbobi sama da 300 bayan ƙauna wasu ƙauyuka da aka yi. Wannan matsalar, Aminu, kamar ta ƙici ta ƙi cinyewa. Shin dakarun tsaro na Najeriya sun kasa ne? Za a kawo sojin haya ne?
Ko kuwa a'a, tsari ne ya kamata a yi na baiwa al'umma dama su kare kansu da kansu a yankunansu bayan da aka ce kada su ɗauki makamai?
To ni dai ina ganin, Umar, abin da ke faruwa, idan muka kula halin da ake ciki ƙasar nan, idan kullum kana jin abubuwan da ke faruwa na irin kashe mutane, a ce an kashe mutum 100 kaza a wani guri, an kashe mutum 50, mutum 30, wani ke ba wai jihar Sokoto kaɗai ba ko jihar Zamfara kawai wannan abin ke faruwa ba. Yawanci guraren da aka fi kai kusan aka fi nuna ko kuma ganin irin abubuwan da suka fi faruwa, nan aka mai da hankali a kai. Sau tari ma idan kana jin abin ka ganin kamar irin Nigerian film ɗin nan kake kallo, kada an ce an kashe mutane can, an kashe mutane can, wanda yake da film ne, haka abubuwan ke zama a Najeriya. Kuma abu ne wanda yake yana faruwa, yana mutane suna gani kuma mutane suna ji a jikinsu. Ni ina ganin wannan lokaci ya riga da ya kamata a ce ta kanta gwamnati ta canza salo, ta canza nazari akan matakan da ake wajen yaƙin ta'addancin nan. Idan muka duba halin da ake ciki, za mu kamar 'yan ta'addan nan ma kusan kamar sun fi ƙarfin jami'an tsaron ne, ko jami'an tsaron sun yi karanci ne, ko rashin kayan aiki ne, ko su ma sun gaji ne, suna ganin 'yan ta'addan nan kamar sun fi ƙarfin su. Kuma inda za ka gane cewa eh lalle akwai wannan matsala, sau tari idan sojojin nan sun shiga, sun je sun shiga dajin nan sun fito, sai ga 'yan ta'addan nan sukan zo su yi musu kwantan bauna su kashe su, saboda sun fi su makamai masu kyau kuma sun fi su shiryo za su tunkari wannan abun, kusan su a shirye suke wajen wannan mutuwan.
Ko kuma dai ana yi musu zagon ƙasa, wato al'ummar cikin gari wasu daga cikin su na baiwa 'yan ta'addan nan bayanan sirrin sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro, shi yasa ake nasara wurin musu kwanton ɓauna ko?
To kaga ta nan ɓangaren akwai gazawa wajen samun bayanai na sirri. Ta nan ne ya kamata a ce su kansu wato jami'an tsaron mu sun mai da hankali wajen samun bayanai akan abubuwan da ke faruwa a yankunan karkara, wanda yake duk masu ƙoƙarin suna hada baki da 'yan ta'addan nan za a ringa kamo su ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana gama da su. To idan su kansu masu baiwa jami'an su masu baiwa 'yan ta'addan nan irin wayannan bayanai suka san cewa ana tsinto su ɗaya bayan ɗaya, to ba za su dinga yin wannan abubuwan ba, kuma hakan zai taimaka wajen daɗe rage irin wannan matsalolin da ake fuskanta.
Ibrahim Modibo, yawan mutanen nan da aka kashe a ƙauyen Tara na baya-bayan nan da Idi da Rabadawa kamar ƙarin masifa ce akan abun da muka yi bayani a mako ɗaya, biyu, uku da suka gabata. Kuma al'ummar nan sun shekara 1 zuwa 2 suna fuskantar irin wannan ƙalubale na halaka su da ake yi, wasu lokuta sama da 100. Waɗannan bayanan ma wasu ba su ma kawo ga jama'a ba, wasu na baya bayan ne kawai al'umma suka ji da yake waɗansu 'yan siyasa wanda suka yi fice daga wannan ɓangaren sun fara fitowa suna magana da jami'an tsaro da manema labaru, kuma suna bayyana halin kuncin da al'umma suke ciki. Wato ta ina kake ganin wannan yankunan na jihar Zamfara, musamman a gabacin Sokoto, inda nan ne waɗannan ƙananan hukumomi guda uku suke, wanda su tun da aka fara wannan ta'addanci suke fuskantar masifar kashe mutane su da ake, da hana su zuwa noma, da satar matansu, da fyaɗe da ake musu, da dai wulaƙanci iri-iri da wannan 'yan ta'adda suke yi, kuma ba a samun galaba akan su kawo yanzu?
To jama'a, assalamu alaikum. Haji Umar, ka yi tambaya daidai wanda tunanina a gani yadda al'amura suke faruwa arewa maso yamma. Abun takaici ne, abun mutum ne dole ya kuka zuci, duk adam da zai tashi kulli yaumin ana kashe-kashen jama'a, ana kashe-kashen bayan Allah kamar yadda ake kashe cinaku. To wannan abun takaici ne, abu ne da dole mu ce mu yi Allah wadai da shi, kuma abu ne da ya kamata gwamnati ya dole ta tashi yanzu haikar da na'im ta ɗaura ɗamara na yaƙi da waɗannan mutanen gada-gadan, ko ba don kuma ba don ganin cewa wannan wurin yanzu in ka duba kamar mayaƙi da su mai na 'yan ta'adda ya fara ƙaura daga arewa maso gabas ya koma gaba ɗaya kulli yaumin a arewa maso yamma. Wannan abin takaici ne, gwamnati dole ta tashi ta duba menene makasudin wannan tashi hankula da kuma yadda mutane sai kashe mutane ba gaira ba dalili. Abu ɗaya, Hajji Umar, na yi bincike kwanan nan. A bincike na zo na gane akan cewa irin 'yan sandan ciki kamar wanda ake yanzu DSS, wallahi Haji Umar, suna samun labaru da kasuwa da mutane ko ta ina, suna samun labaru da dumi-duminsa akan abubuwan da zai iya faruwa nan da ko kwana 7 ko sati ɗaya, nan da ko wata ɗaya. Suna samun labarun, suna tura gwamnati. Amma waɗanda suke a gwamnatance ba su cika tace wannan labarin suna ɗaukar da muhimmanci ba don tashi su yi ɗamara su yaƙi da wayannan 'yan ta'adda. Ganin haka, abin da nake so in ga gwamnati shine yau an yi dare gari ya waye, arewa maso yamma ta cikin halin kakani kai, kuma dama mai ne makasudin zuwa gwamnati ta zo cikin Al'amuran gwamnatance a demokradiyya, dole ne a kare dukiyar mutane, a kare rayukan mutane. Wa'annan suna wanda ake ce fundamental abu na democracy, kamar muhimman abubuwa da ya kamata a ce gwamnati ta ma mutane. To amma yanzu an waye gari mutanen na wahala. Muna shugaban kasa da ya zo daga arewa maso yamma, muna da mutanenmu wanda suke nan suna neman halaliyar dukiyarsu, ko ta noma ko ta wasu abubuwa, ba tare da wai suna kukutawa gwamnati ko kuma suna wani shigan wani halin abin haulayi da kuma abin nan ba. To amma sai ka ga kullum sai a tashi a ce a arewa maso yamma nan an kashe mutane, a Zamfara, a Katsina an kashe mutane, a ina ina an kashe mutane. To abin da nake son faɗa, ya kamata gwamnati ta tashi ta sa abin da ake kira strike force, ta samu ta tace a cikin manya-manyan sojoji, I mean, a samu sojoji ƙwararru da 'yan sanda ƙwararru da 'yan civil defense ƙwararru, a haɗa su a gaggawa don a samu a ba su horo na musamman.
Wato kamar a yi runduna ta kundun bala.
Yawwa, runduna, yawwa.
Ƙwararru ne shahararru wanda ke da isassun kayan aiki da makamai da za su riƙa kai hari babu kakkafta sai an gama.
Kwarai da gaskiya Umar, ya kamata wannan a samu wayannan ƙwararru wa'anda da taimakon sojojin jirgin sama, don kaga sojojin nan jirgin sama suna samun su suna taimako ƙwarai da gaske. Don in kaga kwanan nan ma akwai da a Kaduna jiya ne ko shekarar jiya suka kashe wayansu yan ta'adda da yawan su, har da babban su wani wanda ake kira shi Mai Kaji. To idan har aka samu aka sa wayannan a haɗa su tare, don ka duba kwanan nan da muka ga bidiyo bidiyo da ya fito na wani yan ta'adda, in ka ga makaman da suke da shi, wallahi kamar za a tashi duniya ne. Makaman nan daga Isra'ila za ga su, ina irin makaman masu lugujen wuta wanda gwamnati ma da kanta wasu ba su da shi, amma sai ga wayannan suna da shi. Ina suke samun wannan makamai? To ganin cewa mu ta arewa maso yamma akwai bodoji da suke tare da su Nijar da sauransu, wanda ake cewa ana samun makamai daga inda ake yaƙi a Libya da sauransu. Dole ne kamar yadda gwamnati na gajiya suka fitar da labaru akan cewa yanzu dole a samu a dudduba da za a samu a killace bodojin da wa'annan, dole ne gwamnati fita ta yi wani abu akai, a zo a sa wa'annan kuma masu aiki su dinga aiki da wa'annan bayanai da wa'annan 'yan sandan ciki wanda ake ce DSS. Don DSS wallahi idan sun maka rubutu, a cikin 10 za ka samu guda takwas ko tara da gaskiya ne. To amma gwamnati ba ta ɗaukan abin nan da gaggawa. So dole ne, Haji Umar, kamar a ce kosai ne, dole a ci shi da zafi kamun ka ji daɗin sa. Saboda haka idan aka samu labarin 'yan ta'adda da sauran, gwamnati ta fito ta zama proactive da ake kira instead of reactive. Kada ta zama
kai hari ba wai a jira sai an
Yawwa, alhamdulillah.
El Faruk, ka saurari bahasi daga mutane ko wakilan al'ummar yankin Gatawa da su Sabon Birni da sauran yankuna na gabacin Sokoto. Yaya tsananin halin rayuwa da talakan wannan yanki yake ciki? Domin a yanzu suna ganin cewa an ma kusa kare su, wasu su sun fantsan sun shiga yankuna daban-daban, wasu sun shiga Nijar, wasu sun shiga jihar Zamfara da jihar Sokoto inda ke da sauran sauƙin 'yan ta'adda ba su wuce. Kamar dai al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi suna ganin cewa amma kusa gamawa da yawansu gaba ɗaya in ba waɗanda suka tsere suka je waɗansu yankuna na Najeriya ba ko?
Gaskiya ne, a bisa dukkanin abubuwan da ke faruwa musamman a yankin Sabon Birni da yankunan da ke kan iyaka irin su Ilela, abubuwa ne marasa daɗin ji idan kunne ya ji su. Kusan akwai wata magana da ba zan manta ba, ɗaya daga cikin 'yan jihar Sokoto, Muhammad El Sadiq, ya taɓa haɗa taro a wata gidauniyarsa ta tallafawa ilimi da yaƙi da talauci da yaƙi da matsalolin tsaro. Wakilin majalisar wato ƙungiyar tarayyar Afirka ya bayyana cewa wato yawan bayani akan abu shi ke kawo durƙusar da abin. Wato a turance ya ce silence, wato noise silence the gun. In ba a yi ta magana a kai ba, bayan da za a yi waɗannan hare-haren da ake kai ma wannan al'umma ya dakata. Me yasa na ce haka? Kafin ka ji wani rahoto ya fito ka ji an kashe wani daga jihar Sokoto yana da wahalan gaske. Ɗan kalilan ne jaridu ke ɗaukan waɗannan labarai. Me zai hana a ƙara yaɗa labaran domin kawo ɗauki a fannoni daban-daban? Wasu ɗaukin ana samun su ba wai kaɗai daga Najeriya ba ko gwamnatin Najeriya, wasu ɗaukin daga ƙasashen ma da suka ci gaba sukan kawo ɗauki. Mutane kuma suna ankarewa da irin matsalolin da ke faruwa a yankunan su, tunda in labari bai bazu ba wani ma ba zai sani ba.
Amma matsalar kashe-kashe, a sace dabbobi sama da 300, a kashe mutane sama da 100, lokaci zuwa lokaci 'yan bindiga su raba kansu gida uku, wasu na zuwa suna fyaɗe, wasu na sata, wasu na kashe mutane. Waɗannan abubuwa sun yi girma a yankin Sabon Birni. Kuma Sabon Birni da Isa akwai dazukan da wallahi in aka ce ka shiga ba za ka shiga ba, saboda baka jin ƙarin komai banda tsuntsaye. Har farauta ake a irin waɗannan dazukan. 'Yan banga da ke taimakawa su kawo ɗauki, su ma 'yan bindigan nan ba barin su suke ba, kashe su suke, saboda ba su da ingantattun makamai. Me zai hana a yi haɗin gwiwan aikin sojin da na 'yan sanda da kuma na waɗannan 'yan bindiga, 'yan banga, domin a yaƙi waɗannan matsaloli? Za ka ji an bayyana waɗannan 'yan yankin da 'yan gata da 'yan Sabon sun bayyana cewa ba sa samun ɗauki a kan lokaci. Kaga ko ya za a yi ba za a ci ƙarfinsu ba? To waɗannan matsalolin sun yi girman da dole sai gwamnan jihar ya fito ya bayyana cewa da gaske yake domin yaƙi da wannan matsala.
To amma wata matsala musamman ɓangaren Sokoto, ana zargin akwai waɗansu masu haƙƙi akan sha'anin tsaro, shugabannin ɓangarorin tsaro da ba sa ga maciji, kamar suna hamayya da juna, suna yi ma junan su zagon ƙasa domin wasu biyan bukatu ko na iko ko na dukiya ko na ƙarfi da dai sauransu. Anya idan ba a wannan ɓangare aka yi wannan gyaran ba, duk wani haɓasa da gwamnatin tarayya ko gwamnatin Sokoto za ta yi domin shawo kan matsalar tsaron nan zai iya wani tasiri kuwa?
To tasirin guda ɗaya ne, tunda gwamnatin tarayya ce take da dukkanin rukunin tsaro. Kaga duk wani ɗan jiha bai da wani tasiri akan abin da zai iya yi na kawo cikas ga sha'anin tsaro, domin mai daƙile ko mai zagon ƙasa ga kawo ƙarshen matsalar tsaro shi ma ya shiga cikin masu kawo matsala akan tsaro.
Eh, amma gwamnatocin jihohi suna da rawar da suke takawa na tallafa gwamnatin tarayya a ɓangaren tsaro. Yanzu a Sokoto, ɓangaren gwamnatin Sokoto ake samun wannan matsalar da ake zargin cewa wasu masu faɗa a ji a sha'anin tsaro da aka ba amanar sa ido kan tsaron su ne ba sa ga maciji, ko su ne ke hamayya da juna, su ne ma junan su zagon ƙasa, ya sanya taɓarɓarewar tsaron take ƙara ƙazanta.
To gaskiya ne, gara a yi wa tukkawa hanci, domin gwamna yana jin maganan shugaban ƙasa ko da ba jam'iyya ɗaya ba, saboda an zaɓe shi ne domin ya kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jiharsa ta Sokoto. Gaza haka ya nuna cewa ba shi ke jan ragama ko akalan gwamnatin jihar ba. A don haka dole ne 'yan jihar su fito su yi fafutukan nuna ƙiyayya da ƙin jinin irin abubuwan da ake zargi ko ake hasashen wasu suna kawo cikas ga yunkurin da ake na daƙile matsalar tsaro. Yaushe yaushe aka kashe wani ɗan kasuwa bayan biyan kuɗin diyya na naira miliyan 5, bayan kuma wasu daga cikin 'yan uwan shi akalla mutane 12 duk a wannan jihar, wato Rabiu Amarawa. Duka irin waɗannan matsalolin idan ba a magance su ba, tun tana wa talaka ɗauki ɗaiɗai sai ta zo tana yi wa ainihin waɗanda su ma suka kawo cikas. Yaushe yaushe aka kama wani da safarar miyagun ƙwayoyi da ya zarce na biliyan 1 a kan hanyar nan ta Sokoto fita zuwa ƙasar Algeria. Kaga duka idan ba a yi maganin irin waɗannan matsaloli tun da wuri ba, to matsalolin za su ƙara kamba, masu yi girma, su hayayyafa har su ci waɗanda ke daƙile wato barin a magance matsalar.
Aminu, na ga Malam Garba Shehu yana ba da sanarwar cewa shugaba Buhari ya ba da umarni na nan take cewa duk wanda jami'an tsaro suka gani da bindiga AK-47 a harbe shi. A wannan 'yan tarajin demokradiyya ko kare haƙƙin bil'adama ban ma ji sun yi tir da Allah wadai da wannan umarnin ba. Ga alama an ga shi ne hanya mafi ala gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna da gaske take cewa duk wanda ke ɗauke da irin wannan makaman ya halatta jami'an tsaro na Najeriya su halbe shi, ba sai an jira an je kotu ko an wani bincike ba, tun da an riga an faɗa cewa haramtacce ne, an haramta, bai cikin bindigogin da aka yarda ɗan Najeriya ya riƙa, kuma an ga cewa mafi yawan ta'addancin nan da irin wannan bindiga ake yi. Kana ganin wani umarnin inda har an aiwatar zai yi tasiri kuwa?
Eto kaga na farko dai za mu iya cewa su wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma afuwa irin kamar su Amnesty na ƙasa da kuma ƙasashen duniya, wannan doka dai yanzu na ta fito bata fara aiki ba tukuna, ko kuma mu ce bari mu fara gani za ta yi aikin. Kila ba mamaki sai ta fara aikin sannan za su fito su ca su fara cewa su ga 'yan kare haƙƙin bil'adama sun fito ko ana cin zarafin mutane. To amma ni ina ganin wannan mataki tuni ma ya kamata ce an ɗauke, kusan ma kamar an makara ne. Na daidai an riga sai 'yan ta'addan nan dama a cikin dazuzzuka suke, kuma kamar inda wannan sanarwa ta fito an ce duk waɗanda a gani a cikin dajin nan, tunda an ce ana ganin su, ana ganin wasu ma suna fitowa da bindigogin su AK-47 su sakalo ta a jikin su ma su yi cikin gari ana ganin su, wasu akan mashin ma za su zo ga Bindigogin ana ganin su da ita. Duk mutumin da za a gani da bindiga, ba wai ya ɗauke ta don ya je wasa da ita ko kuma ya je ya koyi harbi ko kuma ya je ya yi wani abu da daban ba, sai dai ta'addanci.
Ita AK-47 ba a koyon harbi ko ba a zuwa harbi ko farauta da ita. Ita dama ta jami'an tsaro ce, kashe mutane ake da ita.
To kaga ko duk mutumin da ya ɗauke ta, to dama an san manufar da yasa ya ɗauke ta ya fita da ita, don ya je ya kashe mutane ne. To ko duk mutumin da zai kashe mutane, shi me amfanin sa? Ina ganin wannan mataki ne wanda aka ɗauka na kuma nake ganin cewa zai yi tasiri. Ya kamata su kuma jami'an tsaron su ƙara azama sosai. Duk wanda aka gani ku da wannan AK-47, kamar yadda shi shugaban ƙasan ya bayar da wannan umarni, kada a raga masa. Ina ganin wannan ɗaya daga cikin matakin da za su taimaka. Mun san dama a kwanan nan ma ya ba da umarnin cewa batun shawagi na jirage a Zamfara an riga an soke wannan. Sannan bayan wannan kuma haƙar haƙan ma'adanan na ita ma an riga an dakatar da ita. Duk yana da cikin matakan da shi shugaban ƙasa muke tunanin yake shirin ɗauka domin a ga cewa an daɗa zafafa matakan da za a bi domin a yaƙi da wannan ta'addancin, sakamakon irin halin da ƙasar take ciki. To idan aka dage akan wannan abu kuma aka matsa cikin dazukan nan, jami'an tsaron suka dinga shiga, yan ta'addan da suke yawo akan babura babu iyaka, duk sannan yan sanda su rinka yin wani tsari, tunda su suna da horo na musamman, a rinka yi musu kwantan bauna, ana samun bayanai na sirri a kansu, irin guraren za su, domin sau tari ma kamun zai su kai hari a ƙauye, sai sun je sun gaya mutanen ƙauyen za su kawo musu hari a lokaci kaza. Kuma sau tari a ɗaya kusan kashi uku dan sun faɗa, kashi biyu ne sun je sun cika. To jami'an tsaro su tsaya tsayin daka, a rinka yi musu kwantan bauna, sun zo gaba ɗaya a rinka buɗe musu wuta ana kashe su, kuma ana zuwa gurin dabar da aka san cewa akwai sun, ana zuwa ana kai musu hari ana gama da su. Haka ne zai taimaka wajen yaƙin nan ya ci gaba.
Ibrahim Modibo, na ga wato yunkuri na shugaban kasa a yanzu ya ƙara zafafa, domin da aka saci ɗaliban nan na garin Jangebe a jihar Zamfara, ya ba da umarni a ƙara yawan jami'an tsaro da kayan yaƙi a wannan ɓangare, kuma a shiga dazuzzuka a murƙushe 'yan ta'adda. Ba maganar sulhu gwamnati ke tunanin a yi da su, tun da kamar da aka bayyana a lokutan baya, maciya amana ne da daman su, ba su tsaye da alkawari ko magana, ko da an yi sulhu ko an daidaitu da su. Amma a daidai wannan lokaci ana cewa ayo jami'an tsaro na Najeriya ba su da isassun makamai ko kuma ba su da isassun jami'ai. Shin ƙwararru da ke cewar ai in an kawo na'urori na zamani, kayan aiki na zamani, ko babu yawan sojoji, yawan ƙwararru masu sarrafa kayan yaƙi na zamani shi zai murƙushe wannan ta'adin, ba wai yawan sojoji kawai ake buƙata ba. Kana ganin gwamnatin Najeriya ta shirya kawo irin waɗannan na'urori da kayan aiki na zamani wanda za su maye gurbin yawan rashin yawan sojoji ko su dakarun tsaro a waɗansu ɓangarori da ake irin wannan ta'addanci?
To ni dai wallahi na yi marhaba da kuma na yi lale da wannan magana da Garba Shehu ya fitar, mai tofa yawun shi shugaban ƙasa akan labaru, akan cewa duk wanda aka gani da bindiga AK-47, da AK-47 masifa tana da yawa, ita ko a cikin ruwa tashi take. Ganin illan wannan AK-47 ya sa gwamnati ta ce duk wanda ga a harbe. Wallahi na yadda a harbe. Don ka duba, Haji Umar, a cikin 'yan sandan ciki, kamar yadda na ga bincike da ne kamun aje ma a kama 'yan matan Jangebe, a'a, da su Kankara ɗin nan, yadda ake ta kama 'yan makarantar nan, wallahi DSS ɗin nan sun rubuta, sun ga musu wajen sati 3 zuwa 2 zuwa 3 cewa sun samu kishin kishin akan cewa wa'annan mutane za su zo suka kama yana 'yan makaranta. Sun aika, amma mutane abin da sojoji da kuma masu gudanar da batun tsaro na Najeriya ba su ɗauki mataki a kai ba har wayannan suka zo. Don ka duba, ana cewa mutanen gari ma waɗansu su suke ba ma wayannan labaru cewa ga wannan wurin ba wani tsaro da sauransu, ku zo kama. Kamar yadda kwanan nan shi gwamnan Zamfara ya faɗa, mai gadi fa na makarantar nan na Jangebe shi ne ake tuhuma akan cewa yana ba da kasida ko kuma yana ba da jawabi a wurin wayannan mutane akan yan ta'addan nan suka zo su kama wayannan yan matan. So in ka duba, ya kamata mu zanna mu takatsantsan, mu yi zurfin tunani. Ya kamata shi shugaban ƙasa yanzu a tashi a samo makamai na zamani, a samo kuma sojoji ƙwararru, kamar yadda na ce a yi, kamar a ce runduna na kundin bala yadda kace ɗina, rundunan nan a samu na sojoji da yansa, a horar da sosai, a ba su kayan yaƙi sosai. Kuma makarantun nan, idan ba mu yi sauri muka ɗauki mataki ba, Haji Umar, za a wayi gari a ga cewa ilimi babu ma kamar na mata a arewa maso yamma zai zama zai rusu gaba ɗaya kurmus. Da yanzu akwai su da yawa cikin Iyayen yaran nan suna cewa ba za su kama yaran su makaranta ba. Kuma kaga wannan bala'in illa ne yake ga mu yan arewa. A yanzu ma in ka duba ilimin mu din ya yake. Saboda haka dole ne gwamnati ta tashi, tunda muna shugaban kasa dan arewa maso yamma, a tashi haikan da na'i a ga yadda za a yi a haɗa sojoji da kuma 'yan sanda da mai wanda za su zo su je su murƙusa wayannan mutane. Don in ba haka ba, illan da za ta zo nan gaba ba kaɗan ba. Ba wai za mu duba yau ba, idan nan gaba muka samu mata ba su zuwa makaranta, yaran ba su ilimi, to illan wallahi gara a yi tunaninsa akan a gan shi.
Ya faru na ga lokacin yana neman halinsa, amma ya kamata mu leƙa maganar rashin hukunci da masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'addan nan. Ana kakkama waɗansu, amma ba a ganin irin hukuncin da ake masu. Su ma 'yan ta'addan da ake kama ba a ganin hukuncin da ake masu. Shin idan ba a hukunta masu tafka irin wannan mugun ta'asa da laifin, ta ina al'umma za su farga su fahimci cewa gwamnati da gaske take cewa tana kyamatar wannan ta'addancin?
To gaskiya shine babbar matsalar da ta sama wannan matsala na tsaro ke ƙara kambama, ya ƙici ya cinyewa. Shi yasa a koda yaushe mutane 505 inda za su haɗa kansu da duk matsalar Najeriya ta ƙare. Da farko akwai gwamnoni 36 na faɗin jihohin Najeriya waɗanda su suka yin dokoki a jihohinsu ko su sa majalisun su yi dokoki irin na kisa akan waɗanda ke ba da bayanan sirri don cin amanar ƙasa ne da kuma yin ma satan ko kuma fashi da makami.
To ai ko akwai su, yan faru, matsalar shine akwai dokoki a yanzu da suka ba da damar a kashe waɗanda aka kama da waɗannan laifuka. Har yanzu babu gwamna ɗaya da muka ga ya sanyawa irin wannan hukuncin hannu, ko da yake an kawo, an yi bincike, shari'a ta aikinta, an ba da, amma ba su sa hannu saboda bukatunsu na siyasa ko muradunsu na yin kwarjini ko kada wasu su kyamace su da dai sauran wasu abubuwa da ya sanya ba a sa hannu. Shi idan sojoji, idan gwamnoni ba su aiwatar da hukuncin kisa, ya za a yi cewa mutane su ji tsoron kisan wasu?
To gaskiya ne, kusan dama ana zargin yawancin gwamnonin da yin amfani da waɗannan 'yan bindiga a lokacin zaɓe don suke sacen akwati idan gwamna ya hango bai da nasara ko ɗan takara, suke yin banga siyasa a lokacin da ake fita rali ko yin takara. To kaga ba zai yiwu a yi yarjejeniya kafin zaɓe kuma bayan zaɓe ka yaƙi irin waɗannan mutane ba. A don haka ni ina zargin in ba waɗannan gwamnoni sun gyara halayyarsu ba, sun gane cewa an zaɓe su ne domin su kare lafiya da rayukan al'umma, to lalle lalle irin waɗannan matsaloli ba karewa za su yi ba.
Amma kafin mu tafi, Umar, mu taɓo wata 'yan magana kaɗan na cewar akwai wasu gwamnoni na arewa maso gabas da sun yi wani taro inda suka jaddada buƙatar a ɗauko sojojin haya. Ko saboda yanzu dai gwamnati tare na ba ta da lokacin jira a kawo makamai ko a horar da wasu da dai sauransu. Ko da ana wannan a wani ɓangare, sojojin hayan nan an ga abin da suka yi lokacin da Jonathan na mulki, su suka murƙushe 'yan Boko Haram aka zo aka yi zaɓe. Yanzu aikin ya yi jami'an tsaron yawa, ya zawo arewa maso yammacin Najeriya. Wannan guraren biyu idan aka ɗauko jami'an haya, dakarun haya ko sojin haya, ba ganin zai fi tasiri da gaggawa kafin yaƙin ta ƙara taɓarɓarewa?
Gaskiya ne, ai kaga Modibo ya yi wani magana da yake cewa a tanaji ƙwararrun sojoji domin yaƙi da waɗannan matsalolin, wato sojojin tunnuku waɗanda suna da ƙwarewa. To kankace ka haɗa irin waɗannan sojoji a barukoki daban-daban zai ɗauki lokaci, kuma wannan matsala kullum tana cin al'umma. A don haka babu wata dabara da ta wuce a ɗauko sojojin hayan da wanda a zahiri dama ƙwarewarsu kenan, aikinsu kenan, a yi a wuce wurin domin a bar wa sojojin Najeriya su ci gaba da gadi da tsaron kan iyakoki da kuma kare sauran matsalolin da ba su fi karfinsu ba. Amma ya zuwa yanzu matsalar 'yan bindiga daɗi ta fi ƙarfin matsalar da sojoji da 'yan sanda suke yaƙi da ita a halin yanzu.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan safiyar. Maganar allurar rigakafi na cutar coronavirus da muka samu labarin an fara yin ta a Abuja, kuma an fara don likita Dr. Cyprian Nyong da sauran jami'an kiwon lafiya, kuma shugaba Buhari da sauran mukarraban gwamnatinsa sun shiga jerin inda aka fara yi wa wannan allurar rigakafi. A shirinmu na Idon Mikiya na gaba za mu duba mu gashin wannan gwajin da aka yi da waɗannan rukunin mutanen da ma'aikatan asibiti da shugabannin sama-sama na Najeriya zai sanya 'yan ƙasa su ba da haɗin kai a yi wa sauran al'umma wannan allurar, ko a buƙatar da waɗansu ƙungiyoyi na talakawa suke nunawa cewa sun fi so daga wannan zagayen da za a yi su ma a sa jerin talakawa, musamman 'yan shekara 60 zuwa 65 zuwa sama, domin a musu irin wannan alluran idan har sauran al'ummar ƙasa sun yadda zai iya tasiri.
A shirin na Idon Mikiya na ranar Litinin, idan Allah ya mu, za mu yi sharhi akan wannan allura da aka fara ta rigakafin cutar coronavirus a Najeriya. Yanzu kuwa a madadin Ibrahim Modibo da Aminu Dahiru da Umar El Faruk Ahmad, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Idan aka je yanar gizo za a ga wannan shirin. In aka rubuta Idon Mikiya a YouTube za a ga shirin na karin kumallo kamar yadda aka saba. Mu huta lafiya.